همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 6 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya dace da 11 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2019. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, tafsirin aya ta 146 da aya ta 147, inda Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da mu cewa lalle Yahudu da kuma Nasara waɗanda ake kira Ahlul Kitabi sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dukkanin sani. Sai dai mi ba su shirye da su bi karantarwar shi, ba su buƙatar su ɗauki karantarwar shi saboda hassada wadda ta cika ƙirazansu. Malamai suka ce allazina atainahumul kitaba, suka ce hum ulama'ul Yahudi wan nasara, su ne malaman Yahudawa da Nasara. Ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum, ay ya arifuna Muhammadan, sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'arifatan jaliya, sani wanda yake bayyane, la ya shakkuna fihi, ba su shakka a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin sun gane shi shine dai wannan da ke cikin Attaura da Injila. Wala tashtabihu alaihim, haka ma siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ainihin yin ishtibahi gare su, kama la yashtabihu alaihim abna'uhum min abna'i ghairihim, kamar yadda ya zamanto idan yara na wasa ‘ya'yansu ba su ɓace musu saboda sun garwaye da ‘ya'yan wasu, sai zan su gane su kasa gane ‘ya'yansu. Duk yadda uba ya zo yara na wasa, kai tsaye yana iya nunin ɗan shi ko bai rikice mishi.
Don wai ya game cikin ɗiyan sauran mutane. Malaman tafsir, wanda asali inda maganar ta samu asali daga littafin Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imamul Qurtubi, sai dai malamai da dama sun ambaci wannan ruwayar, amma da siga ta tamridi, kamar irin su Alhafiz Ibn Kasir a tafsirin shi, irin tafsirin Hazin, za ka same shi dai a tafsirai da dama. Imamul Qurtubi yake cewa ruwiya anna Umar ibn al-Khattab qala li Abdullah ibn Salam. An ruwaito, sai zo da shi da siga ta tamridi, cewa Umar al-Faruq, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, qala li Abdullah ibn Salama, ya ce ma Abdullahi ɗan Salama. Na san da cewa mun san wane ne Abdullahi ɗan Salama ko? Ba Yahudi ne ya musulunta, musulunci shi ya yi kyau, wanda yake babu shakka Abdullahi bin Salama yana cikin 'yan aljanna, yana cikin waɗanda ƙur'ani ya yi yabo gare su wuri daban-daban. Malami ne daga cikin malaman Yahudu, babba ne daga cikin manya, wanda har suke su da kansu suke cewa ai babba ne ɗan manya ko dattijo ne ɗan dattawa. Daga baya kuma da suka gane ya musulunta suka ce a shari ne ɗan shari, mugu ne ɗan miyagu, suka riƙa ainihin aibanta shi. To Umar yake tambayar Abdullahi bin Salam, ya ce kai ba Yahudi ne a can farko, to gashi Allah ya saukar da aya ya ce ya arifu nahum kama ya arifu na abna'ahum, shin ata arifu Muhammadan kama ta arifu waladaka? Yanzu kai ka san Annabi Muhammad kamar yadda ka san ɗan ɗanka? Tambaya Umar ke mishi lokacin da ya zo ya fara ganin Annabi. Shin ya gane Annabi sama ga yadda ya san ɗan ɗan shi ko ƙaƙa? Ƙala na'am wa aksar. Ya ce tabbas da ganin Annabi na gane shi, na san shi, kuma wallahi na san shi ma sama ga yadda na san ɗan da na haifa. Umar na kallon shi cikin mamaki, ya ce nazalal aminu minas sama'i, amintacce wanda fi kowa zama amintacce a sama shine mala'ika Jibril, ya sauko da siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam alal amini fil ardi, akan mafi amincin mutane a doron ƙasa, bina'atihi da siffofin Annabi, fa'arabtuhu, ta hakan ni kuma sai na san shi. Ya ce amma game da ɗana fa inni la adari ma kana min ummihi. Ya ce to ban san abin da uwa ce ta aikata ba, ba mamaki ma ba ɗana ba ne. Yadda ya san Annabi manzon Allah ne, ya fi yadda ya san da cewa ɗane ɗane ne, saboda ɗane ba mamaki ya zama uwar ta a da hannu ko ta samu ciki ne wani wuri ta haifan mai. Amma shi wannan saƙo ne min indillahi, daga mala'ika Jibril zuwa ga littafin Allah, wahayin Allah zuwa ga manzon Allah. Ce to wahayi ne fa wanda tabbas babu shakka a cikin shi. Bisa ga wannan yake tabbatuwa ashe sun san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai dai wata siffa ga da gare su Allah ya ba da labari, ya ce wa inna fariqan minhum, lalle jama'a, wasu jama'a daga cikinsu, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya. Wasu jama'a daga cikin Yahudu har ma Nasara, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, bi ma'ana suna ɓoye siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su barin duniya ta fahimci cewa Annabi Muhammad shine aka yi ishara da zuwan shi a cikin Attaura, kuma shine aka yi ishara da zuwan shi a cikin Injila. Sai su riƙe ɓoye wannan gaskiyar, har ta wayi gari jahilai daga cikinsu suna ganin ma bayyuwa a ce an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura da Injila.
To wannan sharri ne daga cikin sharrura na malaman Yahudu. Malaman Musulunci suka ce, lalle duk wanda ya tarayya da malaman Yahudu ga irin wannan sifar, to babu shakka shi ma ba Yahuda ne, kuma zai yi tarayya da su a cikin azaba. Idan shi musulmi ne, za a yi mishi azaba a fitar da shi, sa'an nan ya shiga aljanna. Idan ku ba musulmi ba ne, zai dawwama a cikin wuta. Don haka siffa ce ta malaman Yahudu, mutum ya san gaskiya, amma saboda wani dalili sai ya yi ƙoƙari ya ɓoye gaskiyar. Sun san gaskiya, amma kuma ba su goyon bayan gaskiyar, ɓoye ta suke yi domin wasu dalilai, ba mamaki neman shugabanci ko neman kuɗi ko neman wani abu na jin daɗin duniya. Waɗannan su suke sa su suna aikata haka. Akwai wata kissa ta wani mutum, kissa ce mai ban al'ajabi. Duk da yake wannan kissar mun same ta ne ga malamai lokacin da suke ainihin karantar da mu, ba ainihin na karanta ta ne a cikin wani littafi ba, amma kuma darasin da ke cikinta yana da amfani matuƙa. Malaman suka ce akwai wani bawan Allah, mutumin kirki, wanda shi babu abin da ya sha mishi kai face kullum nema yake yi Allah ya sanar da shi alamomin tashin kiyama. Shi kullum neman da yake yi ya san alamomin tashin kiyama. In ya zauna yana karantar da ɗalibai, in an gama sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya sanar da shi alamomin tashin kiyama, sa'an nan ya roƙi sauran abubuwa. Haka ma in yana shi kaɗai. A kwana a tashi, wani lokaci sai buƙata ta kama shi ya shiga kasuwa. Ya gama sayayya a cikin kasuwa, ya waiwayo haka sai ya hango ta yarinya kyakkyawa. Ya murza idon shi haka dai ya ƙara dibawa, anya mutum ce koko aljana ce? Ya dai tabbatar da cewa ita mutum ce. Sai ce, amma Allah ya suranta wannan yarinya sura mai kyawu, ina ma a ce zan nemi aurenta ta yadda. Sai jinkiri, sai da ta gama saye-saye a cikin kasuwa ta juya, sai bi ta a hankali, domin idan mata magana cikin kasuwa, kun san halin mutane da malamai ko? Za a ce malam wani ya lalace, mun gaishe na ɗumi da wata yarinya. Kun san shi malami ana biye da shi har cikin ɗakin matar shi. An riga nan Hausa mutane sun fassara malami a matsayin mala'iki. La ya asuna Allah amma amarahu. Kuma da za su same shi da kuskure ɗaya, ya isa ya sa su yi kwandemin aiki miliyan da ya aikata na gari. Don haka sai ya kashe kafa, sai da ta kai bayan gari sai mata sallama. Nan take ku ta karɓa sallaman. Ya ce, boyar Allah, yana da magana da ke. Ta ce, kai nake saurari. Ya ce, don Allah daga ina kika fito? Ta ce, me kake neman sanin inda na fito? Ya ce, to magana dai takaitacciya, ni na ganki kuma na ga ki mini, ina son ki, don haka ina son in aure ki ne. Sai ta ce, alhamdulillah, dama ku ire-irenka nake nema. Tun inda na baro kasuwa na san kana biye da ni. Da kai mutumin banza ne, da tsakiyar mutane za ka yi min magana, amma da yake kana da kirki, sai da ka bari muka keɓantu sa'an nan kai min magana. To amma kuma ka san maganar aure ba tsakanina da kai ba ce ko? Ni mace ce, dole sai ka zo wajen waliyaina, ka faɗa mini ranar da za ka zo, sai in musu bayani. Ya ce mata, to ai sai ke faɗa mini garin da kika fito. Ta mai misalin garin. Ya ce, to da yarda Allah zai zo wani sati. Suka rabu a haka.
Sati ya ƙare, ya kimtsa, sai kimtsawa irin ta malamai, sai ɗauki kaya waɗanda suke na sutura mafi muni daga cikin kayan shi yasa. Domin ɗaya daga cikin malaman musulunci ya ce idan za ka je neman mata to kada ka yi kwalliya ka kula a daka. An gane, yana cikin Siyaru A'lamin Nubala. Kada ka yi yadda su Malam Nasiru ka yi ko? To ana haka ya kama hanya, ya biyo wannan hanyar wadda ta yi mishi misali. Yana cikin tafiya haka sai wuce wani ɗan ƙauye haka. To sai ga wani abin mamaki ya faɗo mishi cikin ƙauyen. Ya ga wata ƙatuwar karya wadda bai taɓa ganin karya mai girma irin nata ba. Ya riƙe baki, karyan nan kuma tana ta kallon shi. Yana matsowa sai ya ji kuka, kukan karya, amma ita ba ita ke mishi kukan ba, ɗiyan da ke cikin cikinta ne ke mishi kuka. Sai riƙe baki, o yau a ce ga karya ba ita ke mini kuka ba, ‘ya'yan da ke cikin cikinta su ne ke mini kuka. Ya ce ran da nake ban taɓa ganin haka ba, kuma duk faɗin karatun da ne ban taɓa karanta haka ba. Don haka ya ɗan razana, bai tsaya ɓata lokaci ba dai karkata ya wuce. Ya kai gari na biyu. A wannan garin kuma sai sake ganin wani abin mamaki. Mutane ne ke saran icce, suna haɗa itace waɗanda za su kai gida a yi abinci. Kowannensu idan ga tarin itacen da ya tara nan, sai ga kowannensu yana sa wani abu yana ɗarme icce. Idan suka jinjina kowannensu ya ji bai ima icce. Kun ga al'ada in ka ɗauka ka ji ba ka imai, mi za ka yi? Sai ka rage. To ba su imai kuma sai ga sun sake koma sun sake sassaƙowa sun ƙara. Su jinjina ba su imai kuma a koma a sassaƙo ne a ƙara. Ya ce, o wa'yan ga mutane kuma, wa'yan irin mutane ne? Mutum bai ima abu maimakin ya rage kuma ƙarawa yake ta yi. Ya ce ko za su kwan wurin nan ba su tafi ba su ɗauki itacen nan ba. Ya ce ni kan bari in kama gabana in fita batunsu. Ya kama gaban shi ya ci gaba da tafiya. Can akan hanya kuma ya wuce gari na uku. Can sai tarar da wani abun mamaki. Ya shigo tsakiyar gari sai ga an yanke manya-manyan shanu. Ga mutane cikin yunwa, amma kuma shanun nan an hana ma mutane namansu. Kolaye ne, kowane kolo da rawani, su ne suke cin naman. Kowane kolo yana da sanuwa ɗaya, kowane kolo an yanke mishi shanuwa ɗaya. Yana ci, amma kuma yana ci saboda haɗama. Sai ya sheƙa wajen shanuwar wani kolo, ya sakwace shi, ya ɗebo nama ya rugo ya dawo. Ya ce haka suke yi. In wannan kolo ya kaikaici idon wancan sai ya sheƙo sai ya sakwace shi, sa'an nan kuma ya fisgi nama ya sheƙa ya koma zuwa ga nashi. Ya ce duk yadda dai aka yi kolayen nan babu wanda ke iya canye naman sani wannan shi kaɗai, amma kuma da haɗama sai ya ji ya ɗebo na wani. Sannan ya sake duba ya ce ni ban taɓa ganin kolo da rawani ba sai yau. Kuma ma abin mamaki gashi sun buɗe baki suna wata kuwa kamar masu zikirin Allah. In na kashe kunne sosai zan ji ana ambaton sunan Allah. Amma kuma abin ya yi kama da yaya da kuwace-kuwace kawai na yofi. Sai matsayi wani ya ci gaba da tafiya, sai kai gari na huɗu, sai ga wasu mutane na gina rijiya. Sai sun kusan kai ga ruwa, ga su suna cikin tsananin ƙishirwa, ga mutane waje ana jira da guga da kayayyakin ɗaukar ruwa. Amma sai sun kai ga ruwa har shi mai ginan ya ɗebo laka ga ta nan jike da ruwa. Sai ce kai wurin nan bai da kyau, sai su matsa gaba kuma sai a sake gina wata. Ya iske su rami ya fi 10, kowanne rami ya kai ga ruwa amma kuma ba su ɗiban ruwan. Sai su sake kuma sai a koma gaba a sake gina wata.
Ya ce waɗannan mutane kan ƙishirwa za ta kashe sunan gaba kaɗan. Yana wucewa gaba sai ya kai garin inda yarinyar nan ta mai misali. Ƙofar garin ya duba ya ga lalle nan ne. Ya shigo ya ga gidan mai gari, ya ga kasuwa, ya ce lalle nan ne. Yana matsawa haka sai ga yarinyar ta dumfaro shi, ta kawo mishi ɗan abin tarban baƙi. Ya sha, ta ce sannu da zuwa, ya hanya? Ya ce alhamdulillah. Ta ce na ga kana kamar cike da mamaki a cikin fuskanka. Ya ce dole ne ai, abubuwan da na gani kan hanya dole in yi mamaki. Ta ce menene ka gani akan hanya kuma? Ya ce na wuce garuruwa huɗu gabanin in kawo nan, kowane gari sai na tarar da abin ban mamaki. Ta ce to faɗa min in ji menene ka gani? Sai ce ke ga gari na farko da na wuce, ƙatuwar karya ne gani, ta dun faro ne tana kallo na, ba ita ke min haushi ba, ɗiyan da ke cikin cikinta suke mini haushi. Sai ta ce ai wannan abu ne mai sauƙi. Ta ce ai alama ce ta tashin ƙiyama wannan. Idan ƙiyama ta kusanto, to dattijawa manya waɗanda suke masu hankali ba suke faɗi a ji ba, ‘ya'yansu ne ke magana ana ji. Shi tsofo ko ya faɗi magana ta banza ce ba ta kai ko ina, ‘ya'yansu suke magana tana bin duniya. Ta ce su an waɗannan ‘ya'yan da ke cikin ciki ai. Sai girgiza ka ya ce lalle haka ne, kin faɗi gaskiya. Ya ce to amma ai gari na biyu kuma na sake ganin wani abu. Ta ce kai nake sauraro, faɗa min. Ya ce mutane na ga suna saran itace, kowannensu ya tarin icce, idan ya jinjina ya ɗauka ya ji bai yi musu kuma maimakon ya rage sai ya ƙara wasu. Ta ce ai wannan mutane ne na ƙarshen zamani. Ta ce mutane ne waɗanda duniya za ta tashi a kansu, su ne ‘ya'yan ƙarshen zamani. Maimakon kullum su rage laifuffukan da suke ma Allah, kullum ƙara musu yawa suke yi. Waɗannan itace laifuffuka ne, maimakon su riƙa ragewa kullum idan mutum ya ga laifin nan ya mai yawa fa ya saba ma Allah da yawa, maimakon ya gyara kuma sai ya ƙara saba ma Allah. Don haka kullum lodin nauyi yaka ƙarawa, kullum lodin nauyi yaka ƙarawa, sai mutuwa ta ɗauke shi, sa'an nan ya cimma Allah ya gane kuskure ne. Kun ga duka waɗannan fasarorin da take ai sun dace da abin da muke gani yau ko? Su ake magana yau a ji ƙananan mutane ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya ta tashi za a cimma zamanin da mutanen da ake kira ruwaibaza, wulaƙantaccen mutane waɗanda ba su da daraja, waɗanda ba su da ƙima, ba su san addinin Allah ba, waɗanda bai kamata a ce suna magana ana saurari ba a wannan zamanin, su ne ke faɗi a ji, su ne masu faɗi a ji, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ko waɗanda ya kamata su yi magana an taushe su, suna ganin mummunan aiki amma ba su iya hana shi. In sun tsawata sun ce a bari, magana su ba ta matsawa daga inda suka yi ta. Mutane sun zama 'ya'yan Yahudu, ana ta tallata hajar Yahudu. Malamai na gani suna so su yi magana, amma maganar tasu ba ta isa zuwa ga mutane. To kan irin waɗannan mutanen ne kiyama za ta tashi. Har manzon Allah ya ce su malamai ma a lokacin zukatansu za su narke a cikin ƙirjinsu kamar yadda gishiri ke narkewa a cikin ruwa. Haka ma a yau ‘yan muka kalli yadda muke zunubi, mu kalli yadda muke saba ma Allah yau, ya ishe mai zama muna wa'azi ko? Kai ne ka kwashi kayan nauyi na saban Allah, maimakin ka gane cewa nauyin nan da ka ɗauka ya yi maka yawa, ya za a yi ka rage? A'a, Ƙoƙarin kake ka ƙara, ko ba haka yake ba? Ya ci dukiyar marayu. Allah kuma ya faɗi, ya ce waɗanda suke cin dukiyar marayu, wanda duk ke cin dukiyar marayu, inna ma ya akuluna fi butunihim nara, wuta ce suke ci a cikin cikunansu. Mutum ya ɗauki cibi yana sa yana ɗeba garwashi na wuta yana tattamnewa yana haɗewa. Mai cin dukiyar maraya haka Allah Maɗaukakin sarki ya suranta shi, haka ya siffanta shi. Yana gama ta maraya sai a ci ga ta marar lafiya, gamiya zai iya cinye ko? In ya cinye ta marar lafiya, wallahi ta uwa ce ma da ta haife shi in ya samu cinyewa zai yi. Ya ci ta guragu, ya ci ta makafi, ya ci ta marar lafiya, ya ci ta marayu, ya ci ta matacci marigaya, ya ci ta kowa. Kuma ana a haka ya buɗe idanu lalabe ka ina zai samun wani nauyi ya ƙara zuba ma kai ne. La haula wala quwwata illa billah. Kuma fa zai tashi yinin kiyama ɗauke da abubuwan nan da ya ci. In ya sace kuɗin mutane ya gina gida, to zai tashi ɗauke da gidan yinin kiyama. Zai tashi ɗauke da gida, ga mota, ga tirela, ga tanka, ga gidan mai duk bisa kan shi. Zai tsaye da su tsayin shekaru dubbai kina tsaye da waɗannan. Kuma wallahi ba za a ba shi damar ya zauna ya huta ba. Ga tashi hankali da ake ciki na yinin kiyama. Don haka abin da wannan matar take faɗa mishi babu shakka ya dace da abin da muke gani a yau. Ya ce mata, to ai a gari na uku da na je na iske an yanke shanu, ga mutane na jin yunwa ba a ba su ba, amma kuma ga kolaye da raunna an ba musu naman suna ci, su kuma kolayen saboda haɗama ba wanda ke iya ce ya tashi shanuwar, amma kuma sai ya ji ya ɗiba ta wani, sannan sai ya ji ya yi jan magana, ya sakwaci wancan, ya rugo wancan, ya sakwaci wancan. Sai ya ce ai wannan ba wani abu ba ne, sarakuna ne da malaman ƙarshen zamani. Himmar su ita ce duniya. Himmar su ita ce duniya. Su malaman za su ɓoye gaskiya, ba su faɗin gaskiyar, kamar yadda Yahudu da Nasara ke ɓoye gaskiya ko? Sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, amma kuma sun ɓoye ba su faɗi. To kamar haka ne malaman ƙarshen zamani za su riƙe ɓoye gaskiya. Himmar su ita ce dukiya. Wanda duk zai ba su dukiya to shi ne na ƙwarai, kuma shi za su yaba. Wanda duk bai ba su to ba su yaban shi. Haka nan sarakunan ƙarshen zamani da shugabanni, wanda ke yabonsu da shi suke yi, wanda bai yabonsu fa, wallahi in ka yabi as-Siddiqul Akbar sau 1000, ka yabi Annabi Ibrahim Khalilur Rahmani sau 1000, an dai baka ambaci sunan su kai yabe su ba, ka faɗi aiki alkhairi ko wani abu wanda suka yi ba, to kai ba nasu ba ne. Kana can gefe cikin mayunwata, cikin 'yan kallo, su ga sunan suna ci, kowannen su an aje mishi taryan abin da bai iya canyewa, amma ko bai ishe shi ba, bai wadace shi ba. Sa'annan su malaman za ka same su, wannan ya tsokani wancan, wancan ya tsokani wannan, haka suke. Maimakin su mai da hankali kan gaskiya, za su koma tsokanan juna kurum. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hana malamai ga aikata irin wannan. Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari ma kan Yahudu da kuma Nasara, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna kasiran min al-ahbari war ruhban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل، ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, zan ba ku wani labari. Inna kasiran min al ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Yace lallai da yawa daga cikin malaman Yahudawa da Nasara, da yawa daga cikinsu la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyoyin mutane da barna. Malaman Yahudu da malaman Nasara su Allah ya mashaida da cin dukiyoyin mutane da ɓanna. Idan sun ci dukiyoyin mutane da ɓanna kuma waya su duna an sabilillahi, sai su riƙa kange mutane daga hanyar Allah. Gaskiyar da ke cikin littafi su ki faɗi, su zo ma mutane da wasu abubuwa waɗanda ba a hore su da aikata su ba. Yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Hadisi Abdullahi bin Mas'ud wanda Imam Muslim ya zo da shi a sahih, hadisi na 51. Don shi ne ma a wani gurin Allah Maɗaukakin sarki yake hani, yake wani ya ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Yace ya ku malamai, ine muku warning, la talbisul haqqa bil batil, kada ku hada gaskiya da ƙarya wuri ɗaya. Duk malamin da ya sa kwaɗayi a zuciyar shi, babu shakka ba zai iya tafiya bisa gaskiya straight ba. Dole sai dai ya kwaso ƙarya ya haɗa ta da gaskiya ya cakuɗa. Abdullahi bin Abbas ya ce ana nufin la taqlitul haqqa bil batili was sidqa bil kadhib. Kada ku haɗa ƙarya da barna, haka ma kada ku haɗa gaskiya da ƙarya guri ɗaya. Ku faɗa ma mutane gaskiyar abin da yake cikin littafin Allah. In yabo za ku yi, ku yabi wanda Allah ya yaba. Kada ku karanta aya ku yabi wani da wannan ayar wanda Allah bai yabe shi ba. Imamu Qatada, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri daga cikin tabi'ai, ya ce ana nufin wala talbisul haqqa bil batil, ana nufin wala talbisul yahudiyyata wan nasraniyata bil islam. Kada ku haɗa yahudanci da nasarananci a cikin musulunci. Ku cakuɗa musulunci da yahudanci, ku cakuɗa musulunci da nasarananci kamar yadda muke yi yau. Wa antum ta'lamuna anna dinallahi al-islam, alhalin kun san addinin Allah shine musulunci. Amma sai ku ɗobi littafin Allah ku cakuɗa can, ku cakuɗa can, don ku samu wani tamani na duniya, don ku samu wani abu na jin daɗi na duniya. Alhalin kun san cewa addinin Allah na gaskiya shine musulunci. Wa annal yahudiyyata wan nasraniyata bid'atun laysat min Allah. Alhalin ku kun san cewa yahudanci da nasarananci ƙirƙirarren abu ne, ba daga Allah yake ba. Allah bai saukar da cewa ka sa rigan Cristiano Ronaldo ba, ko rigar Messi, ko rigar Neymar, ko rigar Mbappe ake kira ne, ko rigar wane ne da wane ne. Allah bai ce ka sa su ba. Waɗannan waƙe-waƙen da sauransu Allah bai haɗa su da musulunci ba, ba shi ya saukar da su ba. Yahudanci ne kurun ka ɗauko ka surka ka haɗa da musulunci, sai ka fitar da wani tafarki wanda yake na daban, wanda tabbas ko kai wallahi za ka iya rantsuwa da Allah kai ka sa abin nan da kake yi ba musulunci ba ne. To malaman bancin sun haɗa ƙarya da gaskiya, sai su yi ƙoƙarin toshe gaskiya idan an zo ana karantar da ita. Wa taktumul haqqa, Allah maɗaukin sarki ce bayan kun garwaya gaskiya da ƙarya kuma sai ku taushe gaskiyar, ku hana a yi aiki da ita. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ai wannan ana magana ne da Yahudu.
Ya ce abin nufi, la taktumu ma indakum min ma'arifati min al-ma'arifa bi rasuli wa bima ja'a bihi. Yace kada ku ɓoye abinda a hannunku na daga ilmi wanda kuke da shi kan manzona Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi. Wa antum tajidunahu maktuban indakum, alhalin manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da siffofi ne yana na hannunku rubuce, kun karanta, kun gani, kuma kun san shine manzon Allah. Ya ce to kada ku aikata haka. To haka malaman ƙarshen zamani za su zo da za su kasance da shugabannin ƙarshen zamani. Za su kwashe abin da jama'a ya kamata a ce an raba kowa ya samu ko? Sai su canye su kaɗai. Sa'annan suna cin abin kuma saboda haɗama, kowa ya tara abin da bai canyewa, amma kuma na wani yake kallo. Su ma malaman suna nan biye ana ɗan 'yan musu ko? Sannan suna sakwatar juna. In wannan malami ya sakwaci wancan ya ji zafi, shi ma sai ya ruga sakwaci wannan. Suna ta faɗa, sun jaye daga gaskiya wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin rubuta a cikin littafi. To shine ta ce wannan shugabanni ne, sarakuna na shugabanni na ƙarshen zamani da kuma malamai. Haka al'amarinsu zai kasance. Rawaninsu kamar rawanin kolo ne, girmansu kamar girman kolo ne, ba su da wani girma, ba su da wata kima. Bahaushe ya yi ma kolo karin magana ko? Ya ce gurin kolo ga girma amma babu kashin kunya ko? To haka suke. Ya ce to gari na huɗu da na shuɗe, na tarar da mutane suna gina sai sun kusan cimma ruwa, kuma sai su rufe, sai a jawo ƙasa a rufe, a jefa duwar watsu a rufe, a sake komawa gefe a sake yin wata gina, har sai an fitar da laka ga ta jiƙe da ruwa, in ka matsa ma ruwa na iya fita, amma kuma sai a ce a'a ba a son wannan gurin, sai a rufe. Ya ce to sauran jama'a ce ta ƙarshen zamani, musulmi ne na ƙarshen zamani. Sai sun yi aikace-aikace, Ramadana ya kama sun yi aiki nagari har sun kusan cimma ruwa, sun kusan cimma aljanna, Ramadan na ƙarewa sai su mai da duwar watsu su rufe, su rufe su koma ginan wata rijiya can gefe. Don haka kullum aiki suke soma nagari sai su ɓata shi da mummuna aiki. Sai sun yi aiki nagari mai amfani kuma sai su lalata shi da mummuna aiki. Tana gama faɗa mishi haka sai ce amma ke ga alama ɗiyar wani babban malami ce ko? Ta ce ƙwarai kuwa, in ko kana son ka gane ni ɗiyar wani babban malami ce, to ka rufe idonka. Amma dai kamin ka rufe idonka san cewa wannan shine fassara abin da kai shekaru kana roƙo Allah ya gwada maka. Amma rufe idonka da in gwada maka abin mamaki. Ya rufe idanu ne yana buɗewa bai gane ta ba, ta yi ko ƙasa ko sama. Ya lalaba ya yi ta suranta ta cikin garin, kowa ya ce bai santa ba. Ya yi ta yawo aka ce ba a santa ba. Ya ce tabbas addu'a ta ce Allah ya karɓa mini. Wata boya ce daga cikin bayan Allah, Allah ya turo domin ta gwada mini abin da na daɗe ina roƙo. Ashe kenan idan kiyama ta kusa ta tsaya, to ƙananan mutane suke magana. Manyan mutane da masu hankali dattawa wayanda ya kamata a saurara ba su ake saurare ba. Sa'annan mutane za su yi ta aikata ayyuka na zunubi, aikin da ba su ima, maimakin su dawo su rage, to kullum ƙara za su yi ta yi. Ya ce ashe ko da duk cimma irin wannan lokacin, to ga alama kiyama ta kusa ta tsayu. Ya ce haka ma sarakuna da shugabanni da malamai kenan za su lalace, za su lalace. In ko haka ne, ashe ko akwai mamaki a rayuwa ta ƙarshen zamani. To malamai da aka san su suka fi kowa tsoron Allah idan suka lalace, to ya al'amari zai kasance? Sannan daga ƙarshe Ya ce ko ai na ƙarshen ma shi zai fi su ban mamaki. Mutumin da zai fara aiki har sai ya kusa kai ga yadda Allah, har sai ya kusa kai ga aljanna, sai ya dawo kuma ya lalata aikin. To haka al'amarin mutane zai kasance. So kun ga misali na kitmanul haq, ɓoye gaskiya. To Allah maɗaukin sarki ya ce wa inna fariqan minhum, tabbas ɓangare, bi ma'ana malamai daga cikin ahalul kitabi, la yaktumuna al, wallahi za su riƙa ɓoye gaskiya, ba su barin a san gaskiyar. Siffofin annabi na nan rubuce, kuma a cikin littattafansu an karantar da idan manzon nan ya zo, Allah zai canza mishi alƙibla ya mayar da shi zuwa ga alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma kuma me? Sai dai Allah maɗaukin sarki ya riga ya ɗebe musu albarka. Ko sun ga siffofin, ko sun ga komai, ba su imani da shi, ko ba su bari mutane su fahimce shi. Kullum za su yi ta ƙoƙarin suna faɗa da gaskiya. Don shi na Allah Maɗaukakin sarki ya ce wahum ya alamun, suna aikata haka alhalin kasancewar suna da ilimi, sun san cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma juyar da alƙibla sun san cewa yana na rubuce cikin littattafansu, manzon ƙarshe zai zo, idan ya zo za a juyar da alƙiblar shi a mayar da shi zuwa ga ɗakin Ka'aba, wanda ɗakin Ka'aba shine alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma shine alƙiblar annabawa ma da yawa, kamar yadda malaman tafsir suka ainihin fa'idantar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa alhaqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah maɗaukin sarki ya ce alhaqqu min rabbika. Ɓangaren malaman tafsiri suka ce ai ana nufin alhaqqul lazi yaktumunahu huwa alhaqqu min rabbika. Gaskiyar nan da suke ɓoyewa, suna cewa ba su san cewa za a canza alƙibla ba, suna cewa a cikin littafinsu ba a ce manzon ƙarshen zamani zai canza alƙibla ba. Domin kamar yadda muka yi bayani a shekarar da ta gabata, annabi ya kasance na dibin alƙibla ta Baitul Maqdis ko? To daga baya sai aka saukan mishi da wahayi na cewa ya koma zuwa ga masallacin Ka'aba, wanda a wani hadisi amma da'ifi ne, cewa annabi ya kasance yana ba mala'ika Jibril koki cewa ya Jibril, ka faɗa ma Allah, ni ba ni sha'awar wannan alƙiblar ta masallacin Baitul Maqdis, a juyar da alƙibla ta a maishe ta zuwa ga Ka'aba. Mala'ika Jibril ya ce ka ya ce ni nan, ya ce ai kafi kowa samun shiga a gurin Allah, kafi kowa kusanci da Allah, zancenka ya fi na kowa a gurin Allah. Ai ka roƙi Allah ka ce ya furhura maka alƙibla zai fi bisa ga ka tura ni. Mala'ika Jibril ya wuce, sai annabi ya zam yana ɗaga kai ne sama, yana kallon sama, yana ɗaga hannaye, yana addu'a, yana neman a hurhura mishi wannan alƙiblar. Yahudawa sai daɗa jin daɗi suka yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alƙiblar su yake kallo. A duk lokacin da suka tashi su ce to ai alƙiblar mu dai ya kallo, bai da tashi ta kai ne, amma kuma gashi bai biyan addinin mu. To ana haka sai ga aya ta sauko, qad nara takalluba wajhika fis sama'i ko, cewa mun ga jujjuyawar fuskar ka a cikin sama. To falan walliyannaka qiblatan tardaha ko, lalle za mu jibintar da kai, za mu juyar da kai zuwa ga alƙibla wadda kai yadda da ita, wadda ranka ke so. Sai Allah ya ce fawallu wujuhakum shatr al-masjid al-harami ko, Cewa ya kai annabi da kai da musulmi, ku juyar da fuskar ku zuwa ga masallaci mai alfarma. So kun ga an juyar da annabi zuwa ga alƙibla, sai suka kama cewa da alƙiblar mu yake kallo, amma yanzu ya saki alƙiblar mu ya koma yana kallon Makka. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, kun fa san yana nan rubuce cikin littafin ku cewa manzon ƙarshe idan ya zo zai fara kallon alƙiblar ku, daga baya sai Allah ya juyar da shi zuwa ga alƙibla ta Ka'aba. Kun fa san haka. Sai suka ma allan baram, su ba su sani ba. Yaushe? Ai babu shi cikin littafin su. Dama littafin kullum caccanja shi ake yi, amendment ake ta yi, a cire wannan a sa wannan. Ina yake? Mu ba mu taɓa gani ne ba. Sai Allah ya ce ka dai dage, yana nan cikin littafin nan nasu, ƙarya suke yi. Alhaqqul lazi yaktumunahu, gaskiyan nan da suke ɓoyewa, huwal haqqu min rabbika, ita ce gaskiya wadda take daga wurin Ubangijinka. Duk wani abu da za su faɗi na cewa alƙibla ba ka canza alƙibla menene, duka wannan barna ne, ƙarya ce suke yi, sun san gaskiya. Haka ma ku musulmi ku sani, alhaqqul lazi yaktumunahu, gaskiyar nan da Yahudawa suke ɓoyewa, huwa alhaqqu min rabbikum, ita ce gaskiya daga wurin Ubangijinku. Kar su samu ku shakka, fala takunanna minal mumtarin. Aka ce ya Rasulullahi, kada ka zamo cikin masu shakka, ay mina shakkina, ya zama ka zamo cikin masu shakka fi annal lazina taqaddama zikruhum alimu sihhata nubuwatika wa qila yarji'u ila amri al-qibla. Kada ka zamo cikin masu shakka akan cewa Yahudawa waɗanda ambatonsu ya gabata, alimu sihhata nubuwatika, cewa sun san ingancin annabcinka. Ku musulmi kada ku zamo cikin shakka cewa Yahudawa sun san cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wasu malamai sun ce a'a, fala takunanna minal mumtarin yana komawa ne ila amril qibla, zuwa ga alqibla, cewa kada ku zamo cikin masu shakka game da wannan alqiblar. Allah ya riga ya yi alƙawalin canza ta cikin Attaura da Injila, kuma Allah ya canza ta cikin Alƙur'ani, don haka kada ka sa shakka. Duk wani labari da Yahudu za su baka da wata shiririta da za su kawo maka, to kada ka gaskata su. Gaskiya kam abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantarwa. Don haka yan uwa musulmi, malamai suka ce wannan ayar tana karantar da mu abubuwa da dama, wanda na daga cikin abubuwan da take karantar da mu cewa wannan alƙiblar wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke fuskanta, wadda muka gada gare shi, muka kwaikwaya gare shi, ba al'amari ne daga wuri ne ba, a'a, al'amari ne daga wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki shi ya canza alƙiblar, kuma shi ya ce a yi aiki da wannan alƙiblar. Ina fatar an fahimta. Haka ma na biyu, wannan ayar tana karantar da annama ja'a min indillahi huwal haq, cewa abin da ya zo daga wurin Allah shi a gaskiya. Idan Yahudawan sun ce kaza, Allah ya ce kaza, wanne ne gaskiya? Na Allah shi ne gaskiya. Wanda duk zuciya ce bata aminta da haka ba, to ba musulmi ba ne. A tafsirin Samin, mala ya ce wa minha anna kulla shay'in khalafa ma jaa anillahi fa huwa batilun, cewa duk abin da ya saba ma abin da ya zo daga wurin Allah, wannan abin barna ne. Idan Allah ya ce ga abu yadda abu yake, suka saba suka ce a ga yadda yake, idan ka ɗauki nasu to ka lalace. Domin ko duk abin da ya saba ma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan abin barna ne ko ɓataccen abu ne. An fahimci wannan? To bisa ga wannan, dukkanin abin da ya shafi addinin mutum, malamai suka ce to dole ya koma zuwa ga abin da Allah ya saukar.
Shi kaɗai a gaskiya. Duk wani abu wanda ya saba ma abin da Allah ya saukar, to wannan abin barna ne. Akwai lokaci? 6:09 ko? Muna iya karanta aya guda ko? To Allah maɗaukakin sarki ci gaba da cewa wali kullin.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wale kullin, kuma ga kowace jama'a, ga kowane addini, ga kowane irin mabiya addini, wujihatun ay qiblatun, akwai wata alƙibla. Kowace al'umma tana da alƙibla wadda Allah Maɗaukakin sarki ya bata. In ma ya kasance wannan al'ummar ta yi amfani da alƙiblar ta ko kuma ta watsar da alƙiblar ta ɗauki wata alƙibla. Yahudawa an ba su fuskantar Baitul Maqdis. Nasara su kuma suna kallon Almashriq, inda rana ke hudowa. Su gabas suke kallo ko? Haka ma kowane addini ko waɗanne mabiya addini idan ka same su suna da tasu alƙibla. To mu ko musulmi, wacce ce alƙiblar mu? Wacce ce alƙiblar mu mu musulmi? Alƙiblar mu ita ce Ka'aba. Wanda ke cikin masallacin Ka'aba, ɗakin Ka'aba shine alƙiblar shi ko? Don haka a cikin ɗakin Ka'aba za ka ga waɗanga na kallon gabas, wayan ga yamma suke kallo ko? Waɗannan kudu, waɗannan arewa. Wayanda suke gabas ga ɗakin Ka'aba cikin masallacin Ka'aba ina suke kallo? Yamma. Wayanda suke yamma ga ɗakin Ka'aba fa gabas suke kallo. Waɗanda suke kudu ga ɗakin Ka'aba arewa, waɗanda suke arewa kudu suke kallo. An fahimci wannan? Wayanda kuma suke wajen masallacin Ka'aba masallacin suke kallo. An fahimta? Don haka duk inda ka zamo a duniya, to abinda ake so ka kalli Ka'aba, masallacin nan na ɗakin Ka'aba. Ita ce alƙiblar mu mu al'ummar musulmi. Don haka idan ka je Amerika, za ka samu Amerika gabas suke kallo suna sallah. Idan ka je wuraren China, yamma suke kallo suna sallah. Idan ka je wuraren Ingila, London, za ka ga suna kallon gabas maso kudu. Ba gabas suke kallo miƙe ba, gabas maso kudu nan suke kallo. Mutanen wuraren Iraki ma kudu suke kallo su yi sallah. An fahimci wannan? In ka je Ethiopia, wuraren Ethiopia, Eritrea, su kuma arewa suke kallo su yi sallah. In ka zo Najeriya fa, Najeriya gabas muke kallo ko? Duk da yake idan ka auna ba gabas ce santal ba, gabas ce maso kudu. Nan ake kallo ana sallah. Ina fatar an fahimci wannan. Nan ne alƙiblanmu. Idan mun ɗauki gabas santal kan Sudan muke kallo. In ya wuce Sudan zai yi miƙe ya hau wuraren su Kenya, ya hita cikin wani ɓangare na Ethiopia, ya tsallake ya yi cikin teku. So gabas ne amma maso kudu nan muke kallo muna sallah. So kowace al'umma abinda ake so, kowace jama'a ta kowane gari su yi ƙoƙari su yi kirdado inda ɗakin Ka'aba yake, inda masallacin Ka'aba yake, su kalle shi. Sai dai Allah bai aza muna takalifin cewa sai mun ɗauka seti da ɗakin Ka'aba ba, saboda ba mu iya hangen shi da nan ko? Sai dai mu yi amfani da iya iliminmu mu ga cewa mun karkata iya ƙoƙarinmu mun kalli ɗakin Ka'aba, mun kalli masallacin Ka'aba. Ina fatar an fahimci wannan. Wanda wannan kallon alƙibla a lokacin sallah, musamman sallah ta farilla, wajibi ne, sharaɗi ne. Idan baka kalli Ka'aba ba alhalin kuma ka sani ba cikin hali na ɗemuwa ba, ka sani da gangan ka kalli wani wuri kai sallah, Allah bai buƙatar wannan sallah. An fahimci wannan?
Akwai zantutuka bakwai masu mahimmanci game da alƙibla, wanda da yadda Allah gobe za mu ɗauke su. Haka ma wannan alƙiblar ɗaya da muke da ita symbol ne na unity, yana nuna ƙur'aninmu ɗaya ne, shi muke karantawa ga baki ɗayanmu. Manzon da ya zo da ƙur'anin nan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗaya ne, ba mu da wani manzo wanda ba shi ba. Alƙiblar da muke kallo kullum safe muna sallolinmu, wannan alƙibla kuma ɗaya ce, ita kowa ke kallo, musulmi duk inda yake faɗin duniya. In mun tashi aikin hajji, guri ɗaya muke taruwa ga baki ɗin mu yi wannan aikin na hajji. To me yasa za mu wayi gari mun fi kowa zama ya mutsiwa da lalacewa, kanmu ya rarrabu, mun zama ɗai ɗai ɗai, mun kakkasa kanmu? Kowace ƙungiya daga cikinmu tana ganin wasu ƙungiyoyi cewa 'yan wuta ne ko kuma ɓatacci ne. Kowace ƙungiya daga cikinmu ba ta ganin alkhairin wata ƙungiya. Hasali ma muna kafirtar da juna, muna jefa junanmu cikin wuta, muna faɗin miyagun kalmomi ga junanmu. Alhalin ɗakin ga na Ka'aba inda muke ɗawafi guda ne, masallacin ga namu na harami guda ne, alƙiblan mu guda ne, Allahn da muke bauta mu guda ne, ƙur'anin mu guda ne, manzon da ya zo da wannan ƙur'anin guda ne. Don haka wannan symbol ne na unity. Shi yasa Yahudawan duniya suke tsananin kyama da ƙiyayya da aikin hajji, domin yana nuna ma duniya unity, haɗin kan musulmi, symbol ne na haɗin kan musulmi, wanda yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke ƙi, wanda nan gaba sai sun yi ƙoƙari sun rusa wurin gabaki ɗaya, sai sun hana a zo masallacin na Ka'aba ma gaba ɗaya. Annabi ya ce idan lokaci ya tafi nan gaba, kiyama ba za ta tsayu ba hatta la yuhajju bil bait, har sai ya kasance ba a aikin hajji, sai an waye gari ba a aikin hajji. Za su tattara hanyoyin zuwa aikin hajji, za su yi amfani da wani mutumin Ethiopia zuwa Katain, mutumin Habasha, wanda zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Dama haka suke, ya an tashi rusa su ba su za su je su rusa da hannunsu ba, don kada Allah ya musu ruwan duwar watsu ko ruwan wata azaba. Sai dai a samu bakar fata wanda bai san ciwon kanshi ba, sai a tura shi. Annabi ya ce wani mai gwamin kafafuwa zai zo yana bugun ɗakin Ka'aba. A daidai wannan lokacin musulmi abin da yake tunani, in dai albashin shi yana jin alert, to ba matsala. Himmar musulmi shine abin nan na duniya da ya saba samu. Yana jin alert, kuɗi nan na shigowa, to alhamdulillah, a ji a rusa ɗakin Ka'aba ma. Don haka musulmi ba za su damu ba. To zamani ne wanda babu alkhairi a cikin shi, zamani ne wanda duk mai hankali bai gurin ya samu kai ne a ciki. Zamani ne da za a hana karatun Ƙur'ani ga baki ɗaya. An rusa ɗakin Ka'aba, an ƙwaƙƙona Ƙur'ani, babu kwafi ko ɗaya ga hannun mutane. Duniya ta zauna tsawon zamani a haka, an waye gari suna Allah ma ya ɓace. Sai ka zo ina ne ake ganin nan cikin Sokoto, misali masallacin Shehu, ba shine ake ganin masallaci mai daraja sosai ba ko? To irin masallacin Shehu, a ce an zo an tsayo bakin masallacin Shehu, ka samu dattijo ka tambaye shi, "Wado Allah, menene sallah?" Sai ce ya taɓa jin can cikin kakanni ne wani na faɗin kalma a salat, amma dai shi gaskiya bai san abin da take nufi ba. Duk wani bagire da kake ganin cewa lalle wannan bagiren akwai musulunci gurin, in ka tafi za ka cimma ba su san sallah ba, ba su san sunan Allah ba, sunan Allah ya ɓace. Idan ka buɗe baki ka ce Allahu, sai an yi ta lalabe a samu wani tsoho ya ce ya taɓa ji an faɗi wannan sunan. To zamani ne na bala'i, wanda waɗanda suka rage a doron ƙasa wannan zamanin mafi yawancinsu a shararun mutane ne, waɗanda a kansu ne ƙiyama za ta tsayi. Annabi ya ce duniya ba za ta tashi ba face akan ashararu daga cikin mutane.
Su ne za su koma vast majority da mutane a shararu waɗanda ba su san Allah ba. An rusa ɗakin Ka'aba bai hana musu kallon ƙwallonsu ba. Wani yana cikin kallon ƙwallo ma ake faɗa mishi ga ya ana rusa ɗakin Ka'aba, sai ce sai ya gama kallon semi final Champions League. Wancan ya ce kai ni match in na La Liga ya fi shamin kai. Ka zo ka ce ɗakin Ka'aba fa, awwalu baitin fa wudi adlin nasi, ɗakin nan na Ka'aba fa inda ajiye Hajarul Aswadi, inda adda rijiyar Zamzam, inda adda maqamu Ibrahim, inda aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallaci mai girma wanda Annabi Ibrahim ya gina. Sai ce to sai in bar kallon ƙwallon Manchester United da Liverpool, gashi muna batun cin kohi, in koma cikin ɗakin Ka'aba. Ya ce me gama ni? Wani kuma yana kallon fim, sai ka faɗa mishi kai tashi fa ga ɗakin Ka'aba ce ana batun rusawa. Sai ce to da an kai sai mi, ina kallon sabon fim, duk garin Kano ba taɓa fim irin wannan ba, zan tsayawa kai ni fa abin.